والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدريب الراوي. نعم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السماء نكون كوما السماء. وهذا في غير المصنفات، ولا يجوز تغيير مصنف وإن كان بمعناه، وينبغي للراوي بالمعنى أن يقول أقيبه أو كما قال أو نحوه أو شبهه أو ما أشبه هذا من الألفاظ. وإذا اشتبهت على القارئ لفظ فحسن أن يقول بعد قراءتها على الشك أو كما قال، لتضمنه إجازة وإذنا في صوابها إذا بان. Wannan shine dan kwanta ɗin karatunmu kafin mu shiga Alhamis. Idan za a iya tunawa, muna magana ne akan riwaya bil ma'ana. Anan muka karkare riwaya bil ma'ana. Sai malam ya ce wa hadha al-khilaf inna ma yajri fi ghairi al-musannafat wa la yajuzu taghyir shay'in min musannafin wa ibdaluhu bi lafzin akhar. Can idan kun koma baya ya kawo wa qala al-qadi Iyad yanbaghi saddu bab ar-riwayati bil ma'ana. In jiwa al-qadi saddu bab ar-riwayati bil ma'ana, kwata kwata babin riwaya da ma'ana a toshe, da Allah ya tasallada man la yahsunu mimman yazunnu annahu yahsun ko yuhsin, saboda wanda bai iya ba kai ya zo ya shiga, wanda ya iya, wanda bai iya ba ya shiga ci ma kaman ya iya. Kama waqa li riwayati kasiran qadiman wa hadithan wa ala al-jawazi al-aula irad al-hadith bi lafzihi. In mun ce riwaya bil ma'ana ta halatta, to a kawo hadisi bi lafzihi duna tasarrufi fihi, duna at-tasarruf fihi. Wala shakka fi ishtirati an la yakuna mimma tu'bida bi lafzihi. Wannan sharadin cewa kada a canja hadisin da yake muta'abbadun ne bi lafzihi, wannan babu shakka akan wannan sharadi ne. Ba a riwaya bil ma'ana fil alfaz al muta'abbada biha. وقد صرح به هنا الزركشي، وإليه يرشد كلام العراقي الآتي في إبدال الرسول بالنبي وعكسه. كلمة الرسول دكما النبي، الرسول دا النبي، چنجا الرسول دا النبي، كوكما النبي دا الرسول. وإني أنه يشترط أن لا يكون من جوامع الكلم. ما لا يتشي شي ما دي الرواية بالمعنى شرطي ne halaccinsa in ba yana cikin jawami'ul kalimi na annabi ba. Wa hadha al-khilaf da aka faɗa innama yajri fi ghairi al-musannafat, sai dai in ba a cikin musannafat ba, musannaf Abdurrazzaq, musannaf Ibn Abi Shayba. Wala yajuzu taghyiru shay'in min musannafin wa ibdaluhu bi lafzin akhar. Duk hadisin da ya zo musannaf a cikin musannaf bai halatta a canja shi da wani lafazi daban ba, wa in kana bi ma'anahu qat'an, ko da da ma'anarsa ne. Lianna riwayat bil ma'ana rukhasa fiha man rakhas lamma kana alaihim fi dabt al alfaz min al haraj. Me yasa aka halatta riwaya bil ma'ana? Saboda a wannan lokacin kiyaye lafuza din yana musu wahala. Wadhalika ghairu mawjudin fi ma ishtamalat alaihi al kutub. To amma idan abin da littafai suka ɗauka ne aka rubuta a cikin littafi, kaga ba wannan aiki, abin da an riga dama an rubuta ma. Wa li'annahu in malaka taghyirul lafzi fa laysa yamliku taghyiru tasnifin ghayrahu. To idan ma zaka iya canja lafazi, an baka dama ka canja lafazi, to ai baka da daman kuma ka canja lafazi, ai ba ni sunan shi, ka canja littafin wani kuma. Shi yasa aka ce kar ai a cikin musannaf. Yanzu mutum ya yi littafinsa, kawai ka zo za ka yi riwaya da littafin, sai ka yi ta riwaya da ma'ana, ka ajiye littafin, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa yanbaghi lirrawi bil ma'ana an yaqula aqibaihi Aqibahu kai ko au kama qala. Duk wanda ya riwayar hadisi bil ma'ana, to ƙarshen hadisin ya rinka ce au kama qala, au nahwahu, au shibhahu, aw ma ashba hadha min al alfazi. Wa qad kana qaumun min as-sahabati yaf'aluna dhalika. An samu wasu sahabbai suna faɗin haka din. Wa hum a'lamun nasi bi ma'anil kalam, ko khawfan min az-zalali, saboda kar samu kaucewa, li ma'rifatihim bima fi riwayati bil ma'ana min al-khatar, saboda su sun san hadarin cikin riwaya da ma'ana. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. روى ابن ماجه وأحمد والحاكم عن ابن مسعود أنه قال يوما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابن مسعود يتي فغرورقت عيناه وانتفخت أوداجه، إذن سيشنجا jijiyoyin wuyansa suka kumbura. Sun maƙala au mithlahu au nahwahu au shabihun bihi. Bayan ya faɗa kuma sai a ƙarshe sai ce au nahwahu au mithlahu au shibahu. Wa fi Musnad ad-Darimi, ana so a nuna mana irin suna yin riwaya bil ma'ana amma suna cikin damuwa. Wal Kifaya na Khatibu an Abi Darda'i annahu kana idza haddatha an Rasulillah, Ibn Abu Darda inda ya hadisi daga manzon Allah a ƙarshe sai ce nahwahu aw shibhahu. Wa rawa Ibn Majah wa Ahmad an Anas bin Malik annahu kana idza haddatha, shi Anas kenan, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa faraga, in ya gama, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma in ya gama din sai ce au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ba a samu na canji ba.
Ko da ba a samu mutum da ai yayi amfani ne da ma'ana. To ai shi yanzu nan Imam Suyuti yana kawo ne, in dai ka yi amfani da riwaya bil ma'ana, to lalle sai ka kawo au shibhahu au nahwahu au kama qala. To sai ya ce wa idza ishtabahat ala alqari lafzatun, mai karatu sai lafazi ya dan rikitar da shi, fa hasuna an yaqula ba'da qira'atiha, bayan ya karanta lafazin yana da kyau ya ce ala shakki au kama qala litadammunihi ijaza min ash-shaykh. Tunda akwai shakka sai ce au kama qala, saboda an bashi ijaza, an bashi dama daga malamin sa ya riwayar waɗannan hadisai, wa idnan fi riwayati sawabiha anhu, ya ruwaito daidai daga malami idza bana, idan ya bayyana. Qala Ibn Salah: thumma la yashtaratu ifradu dhalika fi al-ijazati kama taqaddama qariban. Ba a kadaita wannan lafazin au kama qala din a iya ijaza kawai, kamar yadda aka yi bayani. Ba ijaza ba, ko da riwaya bil ma'ana ne kai zaka ce au kama qala. To sai ku hau sama. Al-khamis: اختلف في رواية بعض الحديث الواحد دون بعض. Ga wata matsala. فمنعه بعضهم مطلقا بناء على منع الرواية بالمعنى، ɗaya kenan. ومنعه بعضهم مع تجويزها بالمعنى إذا لم يكن رواه هو أو غيره بتمامه قبل هذا، وجوزه بعضهم مطلقا، na uku kenan. والصحيح التفصيل وجوازه من العارف إذا كان ما تركه غير متعلق بما رواه، بحيث لا يختل البيان ولا يختلف الدلالة بتركه، وسواء جوزناها بالمعنى أم لا، رواه قبل تاما أم لا، هذا إن ارتفعت منزلته عن التهمة. فأما من رواه تاما فخاف إن رواه ثانيا ناقصا أن يتهم بزيادة أولا أو نسيان لغفلة وقلة ضبط ثانيا، to wannan فلا يجوز له النقصان ثانيا ولا ابتداء إن تعين عليه. وأما تقطيع المصنف الحديث في الأبواب فهو إلى الجواز أقرب. قال الشيخ: ولا يخلو من كراهة، وما أظنه يوافق عليه. To sai matsala ta biyar a cikin musala.
Malamai sun yi saɓani, hadisi ɗaya mai kun ka kawo shi cikakke sai ka ba da rabi. Yanzu hadisin innamal a'malu binniyat ai ba iya nan ba ne. Wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, man kanat hijratu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi, har zuwa ƙarshe. To ya halatta hadisi ɗaya ka gutsutsura shi wajen riwaya ko wajen istishhadi misali, ko kuma a riwaya kawai sai ka ruwaito rabi ka iya kawo sauran. To kai yanzu kai in ka ruwaito rabi, shin rabin aka gaya maka? To in wani ya ɗauka cikin almajiranka shi ma ya je ci gaba da riwaya, ya ta ruwaito riwayar a matsayin rabi-rabi tunda aka koya masa. Yanzu kamar ƙaramin ɗalibi ka koya masa, kawai sai ka koya masa shi a rabi-rabi. To in ya ci gaba da ruwaito shi a rabi-rabin fa, shin ya halatta ko bai? Shine abin da za mu karanta. اختلف العلماء في رواية بعض الحديث الواحد دون بعض، وهو المسمى باختصار الحديث. A ilimin malaman hadisi shine ake ce da shi ikhtisar الحديث. هل يجوز اختصار الحديث؟ الحديث الطويل الإنسان أن يرويه بلفظ مختصر، يا halatta? To shine sai ya ce famana'ahu ba'dhum mutlaqan, wasu suka ce sam bai zai yi ba. Me yasa? Su daman sun tafi akan bai halatta ai riwaya da ma'ana ba. Yan hana riwaya da ma'ana suka ce kai da aka baka shi cikakke daga annabi, ya zaka zo ka ɗauki rabin ma'ana kawai ka faɗa? Mutlaqan la yajuzu. Wa mana'ahu ba'dhum ma'a tajwiziha bil ma'ana. Wasu suka ce kar a ruwaito rabin hadisi, amma hadisin dukansa ya halatta ka dunkulo ma'anarsa kawai ka faɗa. Ka dunkule ma'anarsa kawai ka faɗa. Haka wasu suka ce. Idza lam yakun rawahu huwa aw ghayruhu bi tamamihi qabla hadha. Idan ya kasance wato bai taɓa ruwaito shi shi ba ko wani malami daban a cikensa, bai taɓa kawo shi a cikai ba, a cike ba kafin wannan lokacin. Amma wa in rawahu huwa marratan ukhra aw ghayruhu ala tamami jaza. Idan ko shi malamin ko waninsa in ya taɓa ruwaito shi a cike hadisin, to ai da ya taɓa kawo maka shi a cike, to yanzu dan ya baka rabi ba sai ka gane cewa sauri yake yi ba, bai cika tama ba. Yanzu na koya maka hadisin na malamalu bin niyat har zuwa ƙarshe, sai na zo karatu sai na baka rabi sai na wuce. A wajen su ya halatta saboda da na taɓa karantar da kai cikakke. Kun fahimci wannan? Summa a okay, wajawwazahu ba'dhum mutlaqan. Wasu suka ce kaga kawai da tsawon hadisi in ka dama ka gutsure shi ka ba da rabi kawai, ka ba da iya abin da kake da buƙata, iya abin da kake da buƙata ka zaka bayar. Qila, wasu suka ce wa yanbaghi taqyiduhu bima idza kana lam yakun al mahzufu muta'alliqan bil menene bil ma'ati bihi. Suka ce kada wanda ya gogen, kada wanda ya ƙi kawowa ya zama yana da alaƙa da abin da ya kawo alma'ati. To idan yana da alaƙa me yasa zaka goge shi? Kenan kaman ka yi ikhtilalin ma'anar, kamar ka ɓata ma'ana ɗin. Kuna fahimta ta? In dai ya zamanto abin da zaka share ɗin yana alaƙa da abin da ka kawo, to bai kamata ka kawo shi ba a haka, saboda zai canja ma'ana. Yace ta'alluqan yakhillu bil ma'ana hazfu, yana da alaƙar da wato idan ka share shi, wanda ka share ɗin to zai taɓa wanda ka kawo. Kamar in istisna'i ne, a cikin hadisin an kawo illa, Kawai sai ka zo ka share, ka faɗi hukunci, kuma annabi ya ce illa, sai dai in. To kaga wannan ya khillu bil ma'ana, tunda an yi istisna'i, ya mutasili ya munqati, ko kuma sharadi ko gaya wa nahwi zalika, wal amru kadhalik, ko umarni. Faqad haka as-safiyu al-hindi al-ittifaq ala al-man'i hina idhin. As-safiyu al-hindi ya ce in dai sharadi ne ko istisna'i ne a ko gaya ne, to malamai sun yi ittifaki bai halatta ba mutum ya ruwaito hadisi ya gutsire shi. Bayan an gama su ya ce wa sahihu tafsilu, zancen da ya fi inganci shine a kawo tafsili. Kawai ku ce wa huwa al-man'u min ghairi alimi, duk wanda ba malami ba bai halatta ya gutsire hadisi ba. Kai da ba malami ba, kai da ba kama san ma'ana ba, me ya kai ka ka je ka kawo rabin hadisi? To ai za ka iya kawo rabin, watakila cikatan ma'anar ma tana gaba. To kawai duk wanda ba malami ba to kar yayi. Wa jawazuhu min al-arifi idza kana ma tarakahu mutamayyizan amma naqalahu. Ya halatta ga wanda yake arifi masani, idan ya zamanto za a iya mayyaze, bambance abin da ya cire da abin da ya kawo. Ma tarakahu mutamayyizan amma naqalahu ghayr muta'alliqin bima rawahu, kuma abin da ya share din bai da alaka da abin da ya ruwaito. Bi haythu la yahtallu al-bayan, bayani ba zai saba ba, wala takhtalifu ad-dalala, kuma abin da hadisin yake nufi ba zai saba ba. Fi ma naqalahu bi tarkihi, cikin abin da ya nakalto ta hanyar barin wani ɓangaren hadisin. Wa ala hadha yajuzu dhalika sawa'un jawaznaha bil ma'ana am lam am la, mun halatta a riwaya da ma'ana ko ba mu halatta ba. Sawa'un rawahu qabla dhalika tamman am la, kuma wannan daidai ne ya ruwaito shi kafin wannan a cike ne ko kuma ma bai ruwaito shi ba. Lianna dhalika bi manzilati khabaraini munfasilaini, kamar hadisai ne guda biyu rababbu. Wa qad rawa al-Bayhaqi fi al-Madkhali an Ibn al-Mubarak qala allamana Sufyan ikhtisar al-hadith. Bayhaqi ya ruwaito a cikin al-Madkhal daga Abdullahi bin al-Mubarak, yace yau ai Ibn al-Mubarak shi yake koya mana ma taƙaice hadisi mai tsawo, dogon hadisi ne kawai sai ya gutsure shi. Sufyan kai ko? Sufyan allamana Ibn Mubarak yace Sufyan ya koya mana ikhtisar hadis. Kenan kawo hadisi ba cikakke ba, amma wurin a ilimin mustalah shine ikhtisar hadis. Malam yace hadha in irtafa'at manzilatuhu an tuhmati, wannan fa duka ya halatta ne idan matsayin wannan mutumin da zai wannan abun matsayinsa ya kubuta daga tuhuma. Fa amma man rawahu marratan tamman fa khafa in rawahu saniyan naqisan an yuttahama bi ziyada fi ma rawahu awwalan. Amma duk wanda ya ruwaito hadisin wata rana a cike kuma ya ji tsoron in ya kawo shi wata rana a gutsire za a tuhumce shi ko ya yi ƙari ne a hadisi, ya wancan hadisin an san shi da kaza, yanzu ya kawo shi a gutsire, ya saba da abin da ya rawaito da farko. Aw nisyanu li ghaflatin, ko kuma za a tummance shi da mantuwa saboda ghafla, wa qillati dabt, ko ƙarancin hadda, fi ma rawahu saniyan, cikin abin da ya rawaito na biyu, a ce ai bai haddace na biyun ya manta ne. Duk wanda ya zama muttaham ne, in dai ɗalibanka ba su yarda da ƙarfin karatunka ba, suna ganin cewa idan ka ruwaito zai yi karo na biyun mantuwa ka yi, to kar ka yi. Wala ibtida'an in ta'ayyana alaihi ada'u tamamihi. Haka fala yajuzu lahu nuqsanu thaniyan, ko na tsallake ni, wa qillatu dabtin fi ma rawahu thaniyan Fala yajuzu lahu an-nuqsanu thaniyan wala ibtida'an, ba halatta ya tauye hadisin a ƙarshe ko farkon hadisin ba. In ta'ayyana alaihi ada'u tamami, in ya zama wajibi ne gare shi ya ba da shi duka. Li'alla yakhruja bidhalika baqihi an hayyiz al-ihtijaj bih, saboda kada sauran hadisin ya zo ba a ma kafa hujja da shi, saboda kayi ta tsallake shi, kayi ta tsallake shi, baka koya ɗalibai. Qala Sulaim fa in rawahu awwalan naqisan, in farko Sulaim ya ce in farko ya ruwaito shi a tauye, thumma arada riwayatahu tamman, to sai kuma daga baya yake so ya kawo cikakken hadisi. Wa kana mimman yuttahamu bi ziyadati, kuma shi malamin ana iya tuhumansa cewa yayi yana yin ƙari. Kana zalika uzran lahu fi tarkiha wa kitmaniha, to tunda shi muttaham ne, wannan ya zama uzuri ne gare shi ya bari kuma ya rufe abin. To sai kuma matsala ta taqti'u al-musannif al-hadith al-wahid fil abwab. Hadisi ɗaya ne ka kacancana shi, ka kacancana shi, ka kafa babi da shi a nan, ka kafa babi da shi a nan, ka kafa babi da shi a nan. Alhali shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo koya wa mutane hadisi ɗaya ne ya koya wa mutane. Misali ko kuna ganewa, manzon Allah da ya zo ya ba da hadisi ne ɗaya, kai kuma malamin hadisi da ka zo sai ka gutsutsura shi, babun fi kaza ka kawo shi, babun fi kaza ka gutsuro wani ɓangare ka kawo, babun fi kaza. Taqti'u alhadis fi al-abwab alwahid kenan, بحسب الاحتجاج به في المسائل، كل مسألة على حدة، كوش مسألة إتكدي. وهو إلى الجواز أقرب. ما لو أن إيش وانا بيسوا halacci ya fi kusanci. Wa min al-man'i ab'adu, idan kuma hani ne to magana tana da nisa. Qala Sheikh Ibn Salah wala yaklu min karaha. To fa Ibn Salah ya ce ko ma ina dai za a je a dawo yana ganin makaruhi ne. To ya za a yi da Imam Bukhari wanda shi kan duk sahihin ma a cike yake akan wannan tsarin. To amma dai shi Ibn Salah yana ganin makaruhi ne. Wa an Ahmad yanbaghi an la yuf'al. Imam Ahmad shi ma ce bai kamata a yi ba. Hakahu anhu al-Khallal, inji Imam al-Khallal haka ya kai ya hakaito. Qala al-musannif wa ma adhunnuhu yuwafaq alayhi. Shi ma Khallal din da ya ruwaito daga Imam Ahmad din ya ce bana tsammanin za a yi mai muwafaqa. Faqad fa'alahu al-a'immatu. Wannan aikin taqti'ul hadisi fil abwabi, hadisi ɗaya ka kafa hujja da shi wajen 20, 30, 10, manyan malamai na hadisi sun yi, to ya za a ce maka ruhi ne? Maliku yayi, Bukhari yayi, Abu Dawud yayi, Nasa'i yayi, wa ghairuhu. Ya za a yi waɗannan duk su haɗu su aikata abin da yake makaruhi ne? Qala al-Bulqini a cikin tambih, tambihun ne malam ya ce Bulqini yana cewa a cikin Mahasin al-Istilah, yajuzu hasbu ziyadatin mashkukin fiha bila khilaf. Duk wani ƙari a cikin hadisi da ake da shakkar akwai shi ko babu, kawai in ka zo hadisi ka share shi ka wuce. Me dalilin ka? Imam al-Bulqini ya ce kana Malikun yaf'aluhu. Imam Malik in ya zo yana shakka akan wata ziyada hadisi sai ya goge. Kasiran tawarru'an, da yawa Maliku yana yin haka kuma saboda yana tawarru'i, yana taka tsantsan wara. Bal kana yaqta'u isnad al-hadith idza shakka fi waslihi. Kai in Imam Malik ya jawo hadisi taryam taryam ya ga hadisin mausuli yana shakka akan mausuli ne, sai ya gutsure shi ya tsaya a inda ya san shi. Qala wa muhallu dhalika ziyadatun la ta'alluqa lil mazkuri biha. Wannan ziyada ce la ta'alluqa lil mazkuri biha. Fa in ta'allaqa dhikruha ma ash-shakki, idan ambatonta yana da alaka da shakka, kaman hadisin al'araya fi khamsati awsuq ko duna khamsa, duna khamsati awsuq. Fa'ida: yajuzu fi kitabati al-atrafi al-iktifa'u bi ba'd al-hadith mutlaqan wa in lam yufit. A wajen rubuta atraf, Ƙarshen hadisai akwai al-atraf, littafan da an yi su ne alal atraf, kawai ɓangaren hadisi taraf taraf suke kawowa. Ba laifi a kawo hadisi wani ɓangare kawai, ba duka ba. Wa in lam yufid, ko da kuwa in an karanta ɓangaren da aka kawo bai ba da fa'ida ba, to ba laifi. To sai abu na shida, ku koma sama. Yanbaghi Allah yarwiya bi qira'ati lahanin aw musahhafin, wa ala talibi alhadisi an yata'allama min an-nahwi wal lughati ma yaslamu bihi min al-lahni wat-tashifi, wa tariquhu fi as-salamati min at-tashifi al-akhdhu min afwahi ahli al-ma'rifati wat-tahqiqi, wa idha waqa'a fi riwayatihi lahnun aw tahrifun faqad qala Ibn Sirina wa Ibn Sakhbara yarwihi kama sami'ahu, was-sawabu wa qawlu al-aktharina yarwihi ala as-sawabi. Wa amma islahuhu fi al-kitabi fajawwazahu ba'dhum, was-sawabu taqriruhu fi al-asli ala halihi ma'a at-tadbibi alayhi wa bayani as-sawabi fi al-hashiya, thumma al-awla inda as-sama'i an yaqra'ahu ala as-sawabi, thumma yaqulu fi riwayatina aw inda shaykhina aw min tariqi fulanin kaza, wa lahu an yaqra'a ma fi al-asli thumma yadhkuru as-sawaba, yadhkuru as-sawab, wa ahsana li-islahi bima jaa fi riwayati aw hadithin akhar. Wa in kana al-islahu bi ziyadati saqitin fa in lam yughayir ma'nan al-asl fa huwa ala ma sabaqa, wa in ghayara wato ta'akkada al-hukm bi dhikri al-asli maqrunan bil bayani. Fa in ulima anna ba'd ar-riwayati ruwati asqatahu wahdahu falahu aidan an yulhiqahu fi nafsi al-kitabi ma'a kalimatin ya'ni, ma'a kalimati yani hadha idha alima anna shaykhahu rawahu ala al-khata. Fa amma in rawahu fi kitabi nafsihi wa ghalaba ala dhannihi annahu min kitabihi la min shaykhihi fayattajihu islahuhu fi kitabihi wa riwayatihi, kama idha darasa fi kitabihi ba'd al-isnadi aw al-matn fa innahu yajuzu istidrakuhu min kitabi ghayrihi idha arafa sihhatahu wa sakanat nafsuhu ila anna dhalika huwa as-saqitu, kaza qalahu ahlu at-tahqiqi. Amma wa mana'ahu ba'dhum, wa bayanu halu riwayati aw la, halu riwayati aw la, wa hakaza al-haqqu fi istithbati al-hafiz ko istithbat al-hafiz ko ma shakka fihi min kitabi ghayrihi aw hifdhihi, fa in wajada fi kitabihi kalimata ghayr madbutatin ashkalat alayhi jaza an yas'ala anha al-ulama biha wa yarwiha ala ma wato yukhbirunahu. To sai malam ya ce abu na biyar, asadis ne? Haka ne, asadis abu na shida. Yanbaghi lishaykhi alla yarwiya hadithahu bi qira'ati lahanin. Malamin da yake karantar da hadisi kada yayi riwayar hadisi da riwayar mai karatun hadisi yana lahani. Mutum ya zo yana karanta hadisi yana lahani, to kai kuma ko yana tashif, canja kalmomi, to in an zo riwaya kuma ai ba za a ruwaito da lahanin da yayi da tashifin da yayi ba. Faqad qala al-asma'i inna akhwafa ma akhafu ala talib al-ilmi idha lam ya'rif an-nahwa an yadkhula fi jumlati qawlihi man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Asma'i ya faɗa kamar yadda Imam al-Khattabi ya kawo shi a cikin Gharibul Hadis, ya ce ni fa ina jin tsoron ɗalibin da bai da nahawu, ɗalibi da bai da nahawu, abin da nake jiye mai tsoro Kar ya jefa a wajen riwayar hadisi ya je caccanja wasali kawai ya je faɗa a layin man kazaba alayya muta'ammidan. Saboda ai yanda ya canja wasalin ai ba haka annabi ya faɗa ba. To me alkadibu alayya muta'ammidan, ya zaka je ka yi riwayar da ba haka annabi ya faɗa ba? Yasa kullum idan ana karantar da hadisi, ku ɗaliban ilimi ne, don Allah ku rinƙa muraja'a, musamman wannan zamani da muke ciki, zamanin kyamara a gabanka, iya tonan asiri kenan, zamanin waya. Shi sa ka yi iya ƙoƙarinka a majalisinka, duk darasin da baka duba shi ba, don Allah, kaga tarbiyya muke yi, ka je ka yi musu wani abu daban. Wallahi ina muku rantsuwa, na sha zuwa muna karatun sifat satin nabi da Sheikh Jafar ko Ahkamul Jana'iz, idan ya zo karatu sai ya koma baya abin da ya yi wancan satin, saboda bai so a tsallake karatun sai ya koma baya. Mu ce malam ai mun karanta nan, sai ce eh wallahi daga tafiya na dawo daga Maiduguri ko daga Neja, dawowa ta kenan kawai dan kar a ce ba a yi karatun nan ba, kuma ni ban samu ne muraja'a ba. Ni kam Allah ya sani ba zan iya ƙirga sau nawa Malam Jafar yana gaya mana haka ba. Wannan da yawa fa ba abin da ya dame shi, kuma ya zage yi ta sharhi da bayani a matsayin yayi, kuma a zauna a ƙaru, kuma sai ya kawo wani ƙarin da bai faɗa ba wancan karan. Me ya ragu da shi? To yaya mutum zai zo ya tara mutane ilimi na amana ne? Ka zo abin da baka duba ba ka bincika ba, wataƙila wani ɗalibin ya duba ya bincika ko ya ji karatun a wani wuri, kana tona kanka asiri. Jama'a ban samu muraja'a ba, zan yi muku tafsiri ne da wannan ayoyin nan kaza, wallahi ban samu na duba ba, ban da lokaci, na yi tafiya ko ban da lafiya. A yi fatawa. Wannan kan fatawa dama sau da yawa wallahi wani lokacin kawai sai ya zo sai kaga hakan nan, wallahi kaina ciwo yake, ba zan iya karatun nan ba, akwai tambaya? Gaba ɗaya darasin a tambayi za a gama shi. Duk wanda yake bibiyan Malam Jafar zai gani. Kawai sai ya ce ai fatawa, kuma karatun yayi daɗi wani lokacin fiye da ma da an karanta littafin. Kana daga hannu zai yi bayani, a nan ne za ka gane ilimin mutumin nan malam, wallahi tallahi. Musamman aka tambaye shi akan abin da ya shafi Qur'ani, malam Allah ya mai baiwa, kallonsa kurin muke wallahi. In ya rinka barar da abubuwan nan, ya kawo nan ya kawo, bai fa san za a tambaye shi ba, amma ya yadda bai zai karanta. Ka san wani littafi yake koya mana? Har ya mutu Raddul Azhan yake bi. Sheikh Jafar duk tafsirin da yake kaje karanta gaba ɗaya Raddul Azhan ne na Sheikh Gumi. Amma kafin ya zo zai karance Ibn Kasir, zai karance Baghawi, in yana da shauƙi na fiqihu a lokacin a darasin akwai masail fiqhiyya, zai shiga Qurtubi. In nahwu yake so ya faɗaɗa akan abubuwan nahwu, zai shiga At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, ko ya karanta Shaukani, shi ma yana kawo al-masail fiqhiyya. Amma wannan Raddul Azhan din shi ne yake karanta har ya mutu. Duba albarka. So in ya zo yin karatun, fiye da rabin abin da yake sharhi na bayani babu shi a Raddul Azhan, amma ya ƙi ya daina karanta shi, shi ɗin dai yake bi. To a hakan fa, to bai zai iya karanta larabcin Raddul Azhan ɗin ba ne? Karatun ma na tafsirin ba ya sauke shi a Maiduguri sau kaza ba, amma wallahi sai a zo yin darasin sai ya ce shi fa bai muraja ba. Kuma da mun sani duk ranar da yake karatu ƙarfe kaza daman kowa ya ba a kiransa, ba a ma zuwa wurinsa kurin. Da haka ku gina da'awarku da karantarwarku akan ikhlasi, ba za ku ragu da komai ba. Duk abin da wani zai faɗa ya je ya faɗa, sai me? In wani ya ce baka iya ba, sai me? Shi tsohuwarsa da shi ta haife shi? Ba wani abu a ciki, wallahi tallahi ba wani abu a ciki.
Baka iya ba, eh to dama ai koya kake. Dukkan mu ba koya ba, sai mun je mun buɗe mun karanta. Mu fa yanzu karatun namu shine abin da wasu suka rubuta ne mu karanta, ba fa mu ne za mu je mu yi fa sharhin ba. To me a ciki? Ko ahalari ne kake koyarwa? Wani lokacin kakan koya ma ɗalibai don tarbiyya kawai. To yanzu ka ji, gashi nan magana ce a gaban ku, malami ne cikin malaman addini ya ce ina jin tsoron ɗalibin da bai yi nahau ya nuna ba, ya zo yana koyar da ilimin hadisi ya je ya shiga man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda zaka je ka faɗi lafazin da ba haka annabi ya faɗe shi ba, kai wa annabi ƙarya. Saboda haka lalle ne mu yi karatu, mu yi bincike, ko yaya ne ne mutum ya rinka duba abu ko yaya. Sau da yawa wani lokacin ɗalibai ƙanana ko islamiyya ko matan aure, sai mutum ya je ta tsiraici, sai ta fassara, sun san ba haka ba ne, sai a ce malam kaza ma meye ma ka ce? Suna masa dabara ne don ya gane ya gyara. An sha samu mutum ya ta fassara kalma ba a haka ba, ka fassara musu hadisi ba a haka ba. Kar ku yi, a yi bincike. Kuma da abin da kake shakka a kai ka ce ka ina fa shakka, kira ɗan uwanka, in ma ka makara kira abokinka, wane wane zan shiga karatu da Allah kalmar kaza nan me ake fassara ta? Ba komai, ko zai je ya ce ai ni yake tambaya in zai je karatu, ba wani damuwa ya faɗa, shikenan me a ciki dan ya faɗa. Kai ka fi shi, tunda kai ka yi tawazu ka tambaye shi ne, in ya faɗa ɗin naman jikin ka ya yanka. To Allah ku kula da wannan. Kuna tare da ni? Yace li'annahu lam yakun yalhan famahma rawaita anhu wa lahanta fihi kadhabta alai. Annabi baya lahanu. To duk lokacin da kuka rawaito hadisi kai lahanu a ciki, kai masa ƙarya. Wa shaka Sibawaihi Hammad bin Salamata ila al-Khalil. Sibawaihi ya kai ƙaran Hammad bin Salama zuwa Khalil, sai ya ce da shi sa'altu an hadisi Hisham ibn Urwa an abihi fi rajulin ra'ufa fantaharani. Na tambaye shi ne akan hadisin Hisham bin Urwa akan wani mutum da yayi habo ya daka min tsawa. Wa qala akhta'ta inna ma huwa ra'afa bi fathil aini. Menene hukunci hukumin rajulin ra'ufa? Mutumin da ya ra'ufa yana so ya ce menene? Yayi habo, ya daka mai tsawa, ya ce kai me kace ma? Fantahara ne. Sai ya ce ba ra'ufa ba ne, ra'afa ne. Faƙalar Khalil sadaqa atalqa bi hadha al-kalam Aba Salama, ko atalaqqa bi hadha al-kalam Aba Salama. Gaskiya ne, kuma wannan zance ko wannan hadisin zan haɗu da Abu Salama, ko zan yi talakin wannan zance zuwa Abu Salama. Wa da ɗalibin hadisi an ya ta'allama min an-nahwi wal lughati ma yaslamu fihi min al-lahni wat tashifi. Ko kenan in dai zaka yi ilimin hadisi to sai ka yi lugha. Menene amfanin yin lugha da nahwu? Alal aƙalli ka kuɓuta wajen ja musu hadisin, kar ka karanta hadisin a kuskure. Hatta fa masu buga littafi suna yin kuskure. Akwai akhta'u tiba'a, wanda ya nahawu in an rubuta abu ba daidai ba zai ce a wannan kuskuren tsaba'i ne. To ba daɗi mutum ya zo yana karanta an yi kuskure, kai ma ka bi shi a matsayin kuskuren. To kana nuna wa duniya kenan ai baka karanta ka'idar larabci ba. Na'am, akwai rauni na ɗan adam da sha'afa da gafala, wani abu ma daidai kake so ka karanta sai ka kuskura. Kuma yanayin karatu yadda yake, in ka tuno wata kalma lokacin kana karanta wani abu, kana tuno wata kalma To zai iya zuwa maganar da zaka faɗa, kalmar da ka tuno ita zaka faɗa, kuma ba ita ba ne a wurin, kai kuskure. Wannan ana iya samu, amma idan ya zama ɗabi'ar ka ne kullum kuskure, bai da kyau. Kuma gaskiya jama'a, ana gane kurakuranmu akan duk abin da mu iya ba. Yana cikin amfanin karatu, ka je makaranta, ka yi haƙuri ka koya. Shiga ɗaki ka rufe kanka, ka yi ta tilatawa, ka yi ta yi, babu wani damuwa a ciki. Amma mutum ya je saboda sun girmama shi, suna cewa shek shek shek, kuma kai ka san anta lasta bi shek, malam malam malam, kai ka sani baka wahal da kanka ka zama malam ɗin ba fa. Kana zaune cikin jahilai ne dai suna ce maka malam, kai yadda ka ɗauka, kuma ka je ka yi ta musu shirme. Wani lokacin ma za ka yi abun ka kafa wa kanka kyamara da kanka, kai ta kwaɓa, sai bayan shekara 5, 6 ana kunnawa sai ka ce kashi da Allah. Wallahi tallahi malam, wallahi wallahi, duk abin da mutum ya yi shi in kwaɓa ne ana kawa zai ce bashi da Allah, bashi kawai. To misa za ka gada wa kanka wannan? Ka san yau za ka iya yin karatu a shekara 40 ana jinsa? Yanzu malamanmu da suka gabata nan, ai akwai wa'azukan da sun shekara 40 da yin su. Musamman yanzu da ake da abin ɗauka na zamani mai kyau. Ka yadda kai ta kuskure a shekara 40 ana jin tsiraicinka? Akwai wani malami ana ta zuga shi a wata ƙasa, Nijar ne. Mun yi tafiya wata ran mai nisa a cikin mota haka, wani direban ya dame ni da saka karatun nan. Ni kuma ina ta jin kurakurai wallahi a ciki, kuma wallahi ana ta mai kabbara, amma wallahi akwai kurakurai a ciki. In ya yanko wani hadisin ya faɗe shi ba haka ba ne. Ayar in ya faɗe ta, hata aya, ka san ana iya maka uzuri akan kuskure akan wasu abubuwa, amma ayar Ƙur'ani matuƙar Allah ya jarrabe ka baka iya karanta ta daidai, ka shiga uku. A yau ai shi Ƙur'ani fa tun fil azal, tun ana islamiyya ake koyon karanta shi. Ai ba magana ka zo kana shek babban malami kana Ƙur'ani yana janka kana jansa. Ai ba wani magana wai mu'jizar Ƙur'ani ce. Akwai kuskure daban, mu'jiza kuma daban. Na gaya muku akwai sabqu lisan, wannan ba shi nake nufi ba. Amma ya zama ɗabi'arka, al'adarka, Ƙur'ani baka karanta daidai kuma ka shiga layin da'awa. Wallahi ba kai wa kanka adalci ba. Ni ban ga dalilin za ka takura wa kanka ba. Kurin ka je ka koya. Ka je ka koya. To ka zo ka yi abin da zai zo ya zauna maka tarihi ana ta faɗa. Sai na ce da shi wai wannan kam wane ne? Ci tab. Na ce wannan ai babban malami ne wallahi malam. Na ce ai wani gari yake? Ce ai ya mutu. Ce ai wannan malam yanzu ya kusan shekara 30 da mutuwa. Amma fa da kasussukansa kuma ana ji da shi. Ana kabbara saboda yana da jaranta, amma wallahi akwai kurakurai a ciki. Kuma ya mutu, ballantana a ce ya dawo ya gyara. Kar ka yi haka. Ka yi iya ƙoƙarinka ka faɗi daidai. Wanda ya fi ƙarfinka, Allah ya sani ajizanci ne, amma sakaci mutum ya je kwana yana danne-dannen waya, kana da darasi, kana da karatu, kana chatting, ko ka yi ne kana yawo a gari Barau garau garau garau, ka je ka zauna a majalisi ka je kana koya musu, kuma ka ce a kafa ma kyamara. Duk da ka san karatun ba garanti ba ne, ka ce ku kashe ta. Wallahi tallahi malam, to ai tsiyar malam in ya riga ya fita ya fita ne, in ya fita ya fita. Ni dai ina fatan ƴan uwa su fahimce ni.
Kuma kafin ka goge ma wani ya sai
Yi mana. Akwai wanda za su ɗauke ka kai Shekul Islam ne, su duk abin da ka faɗa daidai ne. To da wannan kuskuren fa za su je su ta bauta Allah. Da wannan kuskuren. To shi yasa mai ilimi Shine yake gane wane mai ilimi ne. Gama garin mutane jahilai awam ba fa su ne suke gane wane mai ilimi ba ne. Kai matsalarka shaidar da ka samu cewa kai mai ilimi ne mai ƙoƙari a gurin gama garin mutane ne. 'Yan tasha, 'yan bakin titi, 'yan kawai su ne suke cewa malam malam, ana cewa malam ne, kuma kai yadda kai malam. Amma masu ilimi wanda suka karanta harkar su sun san kai ba malami ba ne, saboda kai da kanka kake nuna abun da kai ba malami ba ne. Saboda ka muraja'a karatu, Allah yakan buɗe ƙwaƙwalwar mutum idan zai muraja'a wani abun ma mai wahala ne sai ga Allah ya fahimtar da kai ka gane. Kuma akrab ila tawazu, kuma Allah ya fi kusa da tawazu. Ka duba, ka maimaita, ka yi ta tilatawa. Akwai 'yan ƙananan abubuwa waɗanda na'am la yaslamu al-insan min al-akhta, mutum bai zai kuɓuta da 'yan ƙananan kurakurai ba, amma in sun yawa ko a wajen malaman hadisi sai a ce yakhta khata'an fahish. Ko mai riwaya ne idan yana yin al-khata'ul fahish, hada mardudur riwaya, la tuqbalu riwayatu li'anna khata'u fahish. Ina fata ana fahimta. Allah ya samu gane. Yace wala talib al-hadith an yata'allama min an-nahwi wal-lugha ma yaslamu bihi min al-lahni wat-tasif. روى الخطيب عن شعبة قال من طلب الحديث ولم يصبر ولم يبصر العربية كمثل رجل عليه برنس وليس له رأس. Inji Shu'ba kenan. Wanda ya je neman ilimin hadisi bai bibici, bai yi basira mana ilimi akan lugar larabci ba, kamar mutum ne da ya sa riga burnus amma babu kai a ciki, ya zura wa kansa riga ba kai, haka yana tafiya bai san inda yake kallo ba kenan. Wa ruya aidan daga Hammad bin Salama qala mislu alladhi masalu alladhi yatlubu alhaditha wa la ya'rifu an-nahwa masalu al-himari alayhi makhalla wala sha'ira fiha. Wanda yake ɗaukan hadisi, ilimin hadisi, kamar jaki ne da yake ɗaukan abin ɗaukan kaya kuma ba komai a ciki, mangala. Rawal Khalil fil Irshad daga Abbas ibn al-Mughira daga Abdurrahman an abihi qala جاء عبد العزيز دراوردي في جماعة إلى أبي liyuridu alaihi kitaban. Sun zo wajen babana don su bijirar masa da littafi. Darawardi ya karanta, fa qara'u lahum ad-Darawardi wa kana radi al-lisani yalhanu qabihan. Shi Darawardi harshen sa bai da kyau, yana da lahani. Akwai mutanen da inda za su karanta abu sai sun yi lahani, to shi Darawardi yana cikin. Fa qala abi wai hak ya Darawardi, anta kunta ila islahi lisanika qabla an-nazari fi hadha ash-sha'n ahwaj minka ila ghairi dhalik. Kai Darawardi, kai tanka, da ka je makaranta ka gyara harshenka, da ka je ka koyi ya za ka tsaye da harshenka, shi ka fi buƙata kafin ka shiga wannan sha'ani na ilimin hadisi. Kaga ashe ba a ɗaga ƙafa a kan shi kansa ilimin hadisin, ka zo kana ba da shi a goggoce a lalace. Yanzu ka karanta hadisin innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, sai ka ji wani yana karanta shi, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annamal a'malu binniyatu, kuma wa annama likulli imru'un ma nawaya. Yana zafi yana faɗan haka, ya zaka ji a ranka? Dukan rami yayi yawa. To haka kai ma faɗin in ka je kana karanta abu ba daidai ba, haka wani yake ji. Kamar Ƙur'ani ne ai.
Kana jin mutum ya kuskure zaka ji kar ba daidai ba ne. Yi wallahi. To nahnu ahwaju ila itqanil ilmi, wallahi muna da tsananin buƙata mu itqanin karatun da muke koyarwa. Ilimi amana ne. Wa tariquhu fi salamati min at-tashifi, to ya mutum zai kuɓuta daga tashifi in yana karantar da hadisi ko yana koyar da koyan hadisi? Al-akhdhu min afwahi ahli al-ma'rifati wat tahqiqi, ka rinka karɓan karatu daga ahlul ma'rifa wat tahqiq, wanda suka san abu kuma muhaqqiqai, wa dabt anhum, kuma ka kiyaye. La min butunil kutubi, ba kawai mutum ya je buɗe littafi ya ta karantawa ba ruwansa da malamai ba. Duk wanda baya zuwa makaranta wajen malami ko ya yake, wallahi sai ya yi barna. Zaka zaƙe kana ta yin abun. Li'annaka ta'khudh min butunil kutub wa la tastashir al ulama, la tas'al ghayrak. Baka tambayan kowa, kai a cikin littafi kake ɗauka, kana ganin kana ganewa. Sai ka je ka karanto wani lafazin da ba haka ba ne, kana ƙoƙarin gyarawa wani, kai ma a zo ana cewa to ai kai ma da kake faɗa ba haka malamai suke faɗan sa ba. Ishaq ibn Rahawaihi yana faɗa. Na'am, wannan gama garin mutane Rahawaihi suke cewa, amma malaman hadisi Ishaq ibn Rahuya, Rahuya suke cewa. To kaga kai baka je ka zauna wurin malaman hadisi ka ji ya suke karanta sunan ba. Baka da lokacin da zaka yi istima'i ka ji malaman hadisi suna karantawa. To ka ce zaka je, anta ta'khudhu min butunil kutub. Na sha gaya muku yan uwana, akwai littattafai na ilimi da malamai suka yi sharhin suka yi bayani a MP3 kawai. Zama za ka yi kana gadonka da daddare kafin ka kwanta, za ka ji sharhin Umdatul Ahkam da wani yayi, sharhin Zadul Mustaqni da wani yayi, da Malam Usaimin ya karanta kaza. Malam littattafan ba sa irguwa, suna nan barkace bisaut. Za ka je yadda suke tahlilin masail. Bukharin nan an karance shi tsaf. Ko baka samu lokaci ka je ka zauna gaban malami a garin ku ba, shiga ɗakin ki ka hana kanka yawo, ka kunna kana ji kana bi. Cassette akwai, akwai MP3, akwai websites. A ce yau ka ɗora wa kanka za ka ji sharhin Tirmizi na malam wani, ko sharhin littafin kaza na malam wani, malamin hadisi ne a kaza, ko malamin usul ne, ko wata matsala ta nahawu wani ya karanta alfiyatu a Ibn Malik, ko alfiyatu wane ne, alfiyat nan ga sunan wane ya sharhi alfiyar Iraki duka min awwaliha ila akhiriha. Me zai hana ka saurara ka ji? Wane ya yi sharhi alfiyar Suyuti fil hadis, alfiyatu bin Malik a cikin nahawu, baiti baiti an karanta shi. Wani littafi sananne na nahawu an karance shi gaba ɗaya a kaset. Me yasa ɗaliban ilimi ba za ku rinka ɗaukan karatu da isnadi ali daga malamai magabatan ku? Wasu sun mutu, wasu suna raye ba. Duk fa akwai, duk akwai. Ko kasassunan Albani kawai kace zaka ji, ka ɗora wa kanka jin kasukan Albani, MP3 ne kawai ba. Duk karatun da Albani ya da fatawar da ya da duk abubuwan da ya karantar da waye da duk akwai. To ba ma yi. Kuma Allah ya jarrabe mu muna cikin mutanen da suna ce mana malamai, kuma baccin mu mun fi ma jahilan yawan bacci. Gaskiya ne wallahi, wallahi ina gaya muku. Duk wanda a gidansa bai da lokacin da yake takura kansa yana karatu, wallahi yana yaudarar kansa ne. Wannan harkar wallahi ta fi ƙarfin ka zo ka yi ta haka. Allah, Allah na gaya maka wallahi. Ah, to ya za a yi ka fifici mutane na bakin titi? To da me ka fi su? Shi yana ce yana bacci, yana abin da yake, kai kuma ka hana kanka bacci. Ai nan ne za a gane bambancin da fifikon. Kana karanta littafi, kana bincike, kana dubawa. To ya za a yi sun je sun yi bacci ko sun tafi hira, kai ma ka tafi hira. Sun je yawo, kai ma ka je yawo. Kuma shikenan ran juma'a kawai sai kawo mun bari kai ka fi su. Ko kuma ka zo kana musu wa'azi kana, to ta ya za ka fi su? Kai fa ba wahayi ake ma ba. Littattafanka na gidanka ba karanta su ba, ka da niyyar ma karanta su.
Allah ya mana afuwa. A karɓa daga bakin malamai. Wa idza waqa fi riwayatihi lahnun aw tahrifun faqad qala Ibn Sirina da Abdullahi ibn Sakhbara da Abu Ma'mar da Abu Abdul Qasim Ubaid al-Qasim, Al-Qasim ibn Sallam kenan, فيما رواه البيهقي عنهما يرويه على الخطأ كما سمعه. To malami ne ka je karatu wajensa, shi ma da ya zo koya maka sai ya loda maka shi akan kuskure, ya karantar da kai akan kuskure. To kai ba riwaya ka karɓa ba? To idan ka zo yanzu matsalar za mu tattauna kenan, menene hukuncin wanda ya je karatu aka koyo masa kuskure na hadisi, lahani? To ya za a yi? Wancan ka gane? Haddasana, haddasana, kala haddasana, ka rubuta, ya je baka hadisi da lahani. Waɗannan malaman suka ce irin su Ibn Sirina da Abdullahi bin Sakhbara da Abu Ma'mar da Ubaid al-Qasim bin Sallam, riwayar Baihaqi daga gare su, yanda ya baka a kuskuren kai ma ka je ka koyar da shi a kuskuren. Kai, Ibn Salah ya ce wa hadha ghuluwun fi ittiba'il lafzi. Ibn Salah ya ce ka wannan ya wuce gona da iri ne wajen lazumta mutane ya bi lafazi. Dan ya baka lafazi a kuskure, kai ma ka je ka ba da shi a kuskure, tsabar koran riwayatu ar-riwayatu bil ma'ana wal man'u min ar-riwayati bil ma'ana. Kaji ko? Was-sawabu wa qawlu al-aktharin minhum, Ibn al-Mubarak da Imam al-Auza'i da Sha'abi da Qasim bin Muhammad da Ata da Hammam da Nadr bin Shumail, annahu yarwihi ala sawab. Ka duba nauyin malaman, duba na farkon, duba na biyun. To waɗannan na biyun suka ce a'a, ya je ya ruwaito shi akan daidai, la siyama fil lahni alladhi la yaktalifu al ma'ana bihi, musamman ma a cikin ma'anar da lahanin da baya canja ma'ana, ka gyara kawai. Wa ikhtara Ibn Abd Salam tarku al khata wa sawab aidan. To hakahu anhu Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Abd Salam ya ce kuskuren kar ka faɗa, kuma daidai din ma kar ka faɗa. In ka zo riwayar sai ka tsallake, ka san fa daidai din kar ka faɗa. Me yasa Ibn Abdussalam ya faɗa ka? Ai yanzu kana ba da amanar abin da ka ji ne, kana da hujjar ka tsallake kuskure ko? To in ka zo ka faɗi daidai, in aka ritsa ka haka ya gaya maka? Su ba za ka ce a ai haka yake nufi, ya yi kuskure ne. To shi wannan dalilinsa da daidai ɗin da kuskure duka tsallake shi. Ibnu Daqiq al-Eid haka ya kai to daga shi. Amma sawabu fa innahu lam yasma kadhalik. Wa amma ya ce ai daidai din bai ji shi haka ba, ko ka ji daidai din? To amma al-khata fa, me yasa to ya ki ya faɗi kuskuren? Fa li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yaqulhu kadhalik. Ina da uzuri na kina faɗa guda biyu. Daidai din ni malami na ba haka ya gaya mun ba, kuskure kuma ni na tabbatar ba annabi ya faɗe shi haka ba. Da haka idan ka zo lafazin kawai ka tsallake shi ka wuce. Duk tambayan da ɗalibai za su yi maka ce ku rubuta shi haka, in kun girma za ku gane me a wurin. Ban sani kuna ganewa ko? To kana iya yin gyara a cikin littafi? Wa amma islahu fil kitabi wa taghyiru ma waqa'a fihi. Littafi ne aka kawo maka, kamar yanzu littafin da yake gabanka, kaga kuskure. Ina magana in babin riwaya ne, zaka iya gyarawa? Ka gyara abin da yake na kuskure? Fajawwazahu ba'dhum aidan. Wasu suka ce ƙwarai kuwa kana ganin kuskure a cikin musannaf gyara. Wasawabu taqriruhu fil asli ala halihi. To wasu suka ce zance daidai din shine wato ka duba asalinsa yanda yake, ka tabbatar da shi akan asalinsa.
Ma'a tadbibi alai, sai kai dabba. Na koya muku dabba, wannan zane da ake dan alama haka, dan kifa ɗin nan, ma'ana ka dan yi wata alama cewa wannan kuskure ne. Sai kuma wa bayanu sawabi fil hashiyati, ka dan saka alama akan kuskuren, sai ka sauka ƙasa sai ka rubuta kaza. In kun lura littattafan da kuke karantawa, za ku ga malaman waɗannan irin littattafan nan an buga shi akan kuskure, amma mai taƙiƙi in ya zo ba zai goge kuskuren da yake ba, sai ya buga mai lamba, sai ya sauka ƙasa ya ce wasawabu kaza ne. Kamar ya rubuta aqilu ko aqilatu an aqilatu, to sai ya rubuta ƙasa sai ce wasawabu an uqayl. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kaga ka tabbatar da asalin littafi amana yanda aka kawo shi, ka tabbatar, amma ka yi bayanin daidai ɗin a ciki. Kuna ganewa? Kama ta kaddama. Fa inna zalika ajma lil maslahati wa anfa lil mafsada. Wannan shi ya fi dacewa, ya faɗuwa da maslaha da koran mafsada. Wa qad ya'ti man yasiru lahu wajhu sihati, wani daga baya wanda wajahin ingancin ingantaccen lafazin zai zo ya bayyana gare shi, in ya duba kansa ya ce yawwa yawwa yawwa. Walau fata babu taghyir, walau futiya babu taghyir la jasara alaihi man laysa bi ahl. Idan aka buɗe ƙofar gyara, cin gyara a cikin littattafan malamai, to wanda ma bai iya ba, wanda bai cancanta ba, zai ɗauki jan biro ilallata rubutun malamai i caccanja. To shi yasa aka ce ka bar shi yanda yake, ka sauka ƙasa ka rubuta me, ka rubuta daidai ɗin. ثم الأولى عند السماء أن يقرأه أولا على الصواب ثم يقول. Amma lokacin da kake jiyar da ɗalibanka, kai za ka koya musu, to in ka zo karantawa ka karanta musu akan daidai. To amma fa saboda amana ta ilimi, sai kuma ka ce waqa'a fi riwayatina aw inda shaykhina aw min tariqi fulanin kaza, amma a riwayar mu a wajen malamin mu kaza ya koya mini shi, amma daidai din shine kaza, ko wajen wani a kaza ne. Walahu an yaqra ma fil asli, kuma kana da dama ka karanta musu abin da yake cikin asalin littafin na kuskuren, amma sai ka faɗi gyaran awwalan, ka karanta kuskuren awwalan, sannan thumma yazkuru sawab saniyan kenan. Wa inna ma kana al-awwalu aula kai la yataqawwala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam malam yaqul, saboda kar a ga annabi abin da bai faɗa ba. Wa ahsanul islahi, abin da yafi kyau a wajen gyaran, an yakuna bima jaa fi riwayatin ukhra, a ce an dace an samu wata riwaya ta daban, aw hadisin akhara, fa in zakarahu amina min at-taqawwul al-madhkur. In ka tuno shi to shikenan ka kuɓuta, sai ka ce a wata riwaya kaza ne. In kai karatu nan gaba za ka je ka gano riwayar wani ta kuskure ce. Wa in kana al-islahu bi ziyadati saqiti fa min al-asli. To idan gyaran da zaka yi na littafi ziyadatu saqit ne, a wajen malamai akwai masala, akwai ziyadatu saqit. Me ziyadatu saqit? A cikin littafi ne, a cikin jumla ne, sakata kalima ko sakata kalam, an samu kuskure wajen rubutu, wato an jefar da wani abu. Kana zuwa sai ka ce lalle akwai abin da ya faɗi a nan. To shi kuma ya ake wannan gyaran? Ziyadatu saqit min al-asli, ƙaro abin da ya faɗi. Fa in lam yughayyir ma'ana al-asl fa huwa ala ma sabaq. In dai ba zai canja ma'anar asalin ba, to a tafi akan bayanin nan da aka yi maka, ka bar shi a haka tunda bai canja ma'ana ba. Amma za ka iya bayanin daidai ɗin a hashiya. Wa in kana al-islahu bi ziyadati saqit min al-asli, na karanta kaza abbara ibn Salah aidan.
Ibaratul Iraqi fala ba'sa bi ilhaqihi fil asli min ghairi tanbihin ala suqutihi. Iraqi kenan a cikin at-Tabsira ya ce kaga in kaga abin da wani ya jefar cikin malamai, in dai wani ya jefar da wani abu cikin malamai, kawai ɗauko abin da ya jefar a cikin littafinsa ya jefar, jefa shi, kar ma ka yi bayani kawai. Aikin alheri kai ka yi gyara ne, don kar ma a je a ce malamin ya yi kuskure. Bi an ya'lamu annahu saqata fil kitaba, dan ka gane cewa wannan duk yanda aka yi a wajen rubutu ne aka jefar da kalma. Kalafzati ibn fi nasab, kamar ana so a ce Abdullahi ibn Usman, to sai kawai a cikin rubutun sai aka sa Abdullahi Usman. To ina ibn? Kawai ka riga ka san cewa duk yanda aka yi mai rubutu ne ya wullar da ibn ɗin nan, ya ce ɗauko ta ka watsa ta kasa ta kurin a gurin, ba sai ka yi wani bayani ba. Ai ba ƙarya kai ba. Kuna ganewa? Wa ka harfin la yakhtalifu anil ma'ana bihi, ko wani harafin da baya canja ma'ana. Wa qad sa'ala Abu Dawud Ahmad bin Hanbal. Abu Dawud ya tambayi Ahmad bin Hanbal, to fa babban karatu. Yace wajadtu fi kitabi Hajjaj an Jurayj. Ni a littafi na, inji Abu Dawud, a littafi na Hajjaj an Jurayj na gani. Yajuzu li an uslihahu, ya Imam Ahmad, ya halatta in gyara shi in ce an ibn Jurayj? Ka san ai daga ji ka san Ibn Jurayj ne. To amma Abu Dawud ya ce ni a littafi na na gan shi me Hajjaj an Jurayj. Sai tambayi Ahmad, na iya cewa in ƙara in ce Ibn Jurayj? Qala arju an yakuna hadha la ba'sa bih. Imam Ahmad ya ce ina tsammani, ina fatan in kai haka babu laifi, in kai haka babu laifi. Wa qila li Malik ara'aita hadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuzadu fihi al-waw wal alif wal ma'ana wahid. Ya Maliku, me zaka ce dangane da hadisin annabi da aka ƙara waw da alif, amma dai ma'anar ɗaya ne? Faqala arju an yakuna khafifa, ina fatan haka ɗin abu ne mai sauƙi. Lokaci yayin sallah ne? Na'am, waqtu salat.
Sauran minti 5.
To shikenan. Wa in ghayara as-saqita ma'ana ma waqa fil asli fa. To idan wanda ya faɗi din, kalmar da aka jefar in ta canja ma'anar asalin, lalle da aka jefar da wani abu ma'anar hadisin ya canja, kuma ba haka annabi yake nufi ba, ta'akkada al-hukmu bi dhikri al-asli maqrunan bil bayani lima saqat. Da haka ya ƙarfafa a nan gurin ka yi bayanin wato a asali, ka ambaci asalin abin da yake a rubuce, amma ka haɗa da bayanin abin da aka jefar. Saboda in ka karantar da mutane akan haka ma'aujudu saqt, to khilaf ma qala rasulu ne, ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa in ulima anna ba'd ar-ruwati lahu asqatahu wahda. To idan aka gano cewa wani ne cikin masu ruwayar hadisin shi kadai shine ya wullar da ƙarin, wa anna man fawqahu min ar-ruwati atabihi, kuma wanda suka fi shi suke sama da shi cikin masu ruwaya sun zo da shi. Dan yana iya samu kaga an ruwaito hadisi mutum 20, 30, 5, 3, 4, sai kaga ɗaya a cikin su ya kawo ya wullar da wata kalma. To saboda tsabar yawan karanta hadisin sai aka gane ai wani a riwayar su shi kan ya kawo wannan kalmar. To in dai haka ne babu wata damuwa kenan, ka gane shi wannan mai riwayar shine mai matsala, a tabihi kawai ka kawo wannan abun saboda hujjar ai wani abokinsa ko wanda yake sama da shi la'alla ya kawo lafazin wanda yake shi bai kawo ba. Falahu aidan an yulhiqahu fi nafsi alkitabi ma'a kalimati ya'ani qablahu. Kana da daman kai ilhaƙin sa, an gane? Kana da dama ka haɗa shi ka sa shi a cikin littafin, amma ka ce ya'ani.
Ina fata kafin sa sai ka ce ya'ani, ma'ana kafin ka kawo ƙarin abin da ya faɗi din sai ka ce ya'ani, sai ka kawo abin da ya faɗi. Kama fa'ala al-khatibu idh rawa an Abi Umar ibn Mahdi an al-Muhamili bisanadihi ila Urwa an Amrata, sai ce ya'ani an Aishata. A hadisin da aka zo ba a kawo Aisha ba. Ku kula, Khatibu ya yi riwaya daga Abi Umar ibn Mahdi, daga Al-Muhamili da isnadinsa zuwa Urwa, daga Amra. Kawai ba a faɗi Aisha ba, sai aka ce qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yudni ilayya ra'sahu fa urajjilahu. To yanzu a nan gurin Amra yaya za a ce ta ce annabi yana miƙo mata kansa ta taje? Ai bai ba. To shine aka ce a'a, an yi kuskure ne, an wullar da Aisha a cikin isnadin. Da aka khatibu da ya zo shi, saboda shi malaminsa daga menene ya ce? Daga Amra ne, sai ce ta ce annabi yana matso mata da kai, dan Allah haka abin yake? To shine khatib da ya zo sai ce ya'ani an Aisha. Ina fatan kuna ganewa. Qala al-khatib kana fi asli ibn Mahdi an Amrata qalat kana. Ka gani? Asalin shine an Amrata qalat kana, fa alhaqna fihi dhikr Aisha, sai muka shigar da ambaton Aisha, idan lam yakun minhu buddun, dan dole ne, dole sai an kawo Aisha na Amra ina ya Amra annabi zai mika mata kai ta taje mai kai. Wa allamana wa alimna anna al-Muhamili kadhalika rawahu, Muhamili haka ya ruwaito shi. Wa inna ma saqata min kitabi shaykhina, amma malamin mu shi dai a littafinsa gaskiya ba Aisha. Wa qulna lahu fihi yani, sai muka ƙara ya'ani. Malam ya samu yar matsala kenan, an yi wa malam gyara. Lianna ibn Mahdi lam yaf'al, lam yaqul lana dhalika. Me yasa muka sa ya'ani? Ai Ibn Mahdi da yazo riwayar bai ce mana Aisha ba, Amra ya ce mana. Qala wa hakaza ra'aytu ghayru wahidin min shuyukhina yaf'alu fi mithli hadha. Yace ba ɗaya ba cikin malaman mu haka suke aikatawa, mu ma shi yasa muka yi. Kaga ana koyi da malami kenan. Summa rawa an Waki'a qala ana asta'inu fil hadisi menene biyani. Yace ni ba in nazo hadisi naga abubuwa ba su daidai ba, ina neman taimako wajen gyara shi, in ce yani kaza. Duk lafazin da ya kawo ya ji shi biri-biri haka bai ɗau seti ba, sai kawai ya ce ya'ani, sai ya loda abin da yake gani shine daidai. Shine ana asta'inu bil hadisi fil hadisi bi yani hada idza ulima anna shaykhahu ko alima anna shaykhahu rawahu lahu ala al khata. Idan ya gane shi almajirin cewa malamin sa ya ruwaito shi ne akan kuskure. Fa amma in rawahu fi kitabi nafsihi wa ghalaba ala zannihi annahu ay as-saqit min kitabihi la min shaykhihi fa yattaju. In kuma ya gane cewa daga littafinsa ne ba daga littafin malaminsa ba, to lokacin ya da fa yattaju hina idhin islahuhu fi kitabihi, ya gyara shi a cikin littafinsa. Fa fi riwayati inda tahdisi, da riwayarsa wajen lokacin da ya bada hadisin, kama taqaddama an Abi Dawud. Kama idza darasa min kitabihi ba'd al-isnadi aw al-matn, ko aka samu matsala ta faɗuwa a wani ɓangaren littafinsa ko wani isnadi, abinda aka samu an samu taqti aw bazl aw nahwu. To magariba ta yi ko? To shikenan, naqifuna kama ko kama idan daras. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ma mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.